Yau shekarar gwamnatin nan ta jihar Yobe shekara 5, babu wani abu da wannan gwamnatin za ta nuna ce yau ta yi wanda za a yaba mata. Harkar lafiya ta lalace, harkar ilimi ya lalace, ba ruwa, babu wuta, hatta wannan babban birnin jiha na Yobe, Damaturu, babu wuta, babu wani abu da yake tafiya daidai. Ai ni yau ina kalubalantar gwamnatin jihar Yobe a cikin shekara ɗaya nan da ta yi, ta fito ta nuna mana aiki da ta yi na biliyan 2 da ya shafi talaka kai tsaye. Ni ban gan shi ba. In akwai kuma a fito a nuna mu. Kuma yana jan hankali ga wayannan 'yan media, wayannan 'yan media suna mana abubuwa na rashin jin daɗi. Muna Allah wadai da wani abin da suke. Bayan da za a yi iyayenka suna cikin wani hali kuma ka zo ka ringa tallata wa'ancan wanda ba aikin kuma suke ba. Wannan abu ne na rashin jin daɗi, kuma muna ƙoƙari insha Allah sai mun magance wannan abubuwan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kai tsaye kuna tare da Comrade Aliyu D, tsohon shugaban jam'iyyar ADC na jihar Yobe, wanda tuni na sanar da ficewata daga jam'iyyar. A yanzu haka dai ina gwagwarmaya ba tare da wata jam'iyya ba.
To kuma da me kake tafe?
To alhamdulillahi, abubuwan da nake tafe da su abubuwa ne da yawa. A baya da ina cikin jam'iyyar ADC, abubuwa na rashin jin daɗi suka faru wanda babu haɗin kai. Rashin haɗin kan nan bayan da za a yi a ringa tafiya a ce kuma za a yi nasara. Wannan shine babban dalilin da ya sa na fice daga wannan jam'iyyar. Bayan wannan, abubuwa da yawa suna faruwa a jihar Yobe na rashin jin daɗi. A rasa samun wanda za su fito su yi bayani su ja hankalin gwamnatin jihar Yobe domin ta gyara.
Amma mun ga 'yan jihar fa suna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ma'ana an aje ƙwarya a gurbin ta, an kawo ayyukan ci gaba a jihar Yobe, amma kai kuma kai yanzu gashi kana cewa akwai matsaloli a wannan tafiya.
To alhamdulillah, dan sun faɗi wannan ba zan yi mamaki ba. Saboda mafi yawancin wanda suke fitowa suke wannan abubuwan 'yan siyasa ne. Bayan da za a yi mutum ya fito ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko mu ce za mu yi mamaki. Saboda majoratin su ana ba su abin da bai taka kara ya karya ba. Kaga sun fito suna wannan surutun. Ina ga yau bai fi kwana 2 ko 3 ba, na ga wani ya fito yana magana a media yana cewa gwamnatin jihar Yobe ta yi kaza, ta yi kaza. Kuma kafin na ga wannan bayanin nashi da rana, mahaifinsa ya kira ni yana cewa yanayin gari kaza kaza, in taimaka mar abin da za a ci babu. To wannan abin da yaron ya fito yake sai abin ya bani mamaki. Yake cewa ga mahaifinka yana kuka babu abu, kai kuma kana tallata gwamnatin jiha ta yi kaza, ta yi kaza. Abubuwa suna faruwa sosai. Yau shekarar gwamnatin nan ta jihar Yobe shekara 5, babu wani abu da wannan gwamnatin za ta nuna ce yau ta yi wanda za a yaba mata. Harkar lafiya ta lalace, harkar ilimi ya lalace, ba ruwa, babu wuta, hatta wannan babban birnin jiha na Yobe, Damaturu, babu wuta, babu wani abu da yake tafiya daidai.
Amma kada a ce wai ko adawa ce ta sa kake ganin gazawa wannan gwamnati ba.
Babu wani adawa. Ni yanzu fa na gaya ma bana cikin kowace jam'iyya. Ni yanzu haka kawai ni ina gwagwarmaya ne, duk abin da na gani ba daidai ba zan fito zan faɗa. Kuma insha Allah wannan gwagwarmayar da muka fara ba yanzu za mu daina ta ba, har sai mun ga an gyara wannan abu. Ina mai tabbatar ma GDP na jihar Yobe 3.5 billion dollars. Ina suke, me ake yi da su? Jihar Yobe babu wani population da za a ce gwamnatin ta kasa riƙe su. Gaba ɗaya population na jihar Yobe mutane ne wanda gaba ɗaya ba su wuce miliyan 4 ba, miliyan 3 ne da wani abu. Amma gwamnatin ta ƙi yin komai. Yau a jihar Kano za ka ga ƙaramar hukuma, misali a ce Tarauni. Tarauni tana ɗan majalisa na jiha guda ɗaya. Amma mu a can Yobe sai ka ga ɗan majalisa na jiha guda biyu ne a kowace ƙaramar hukuma. Misali jihar, ƙaramar hukumar Bade, akwai Bade Central, akwai Bade West. Amma za ka ga gaba ɗayansu ni ban ga menene amfanin su ba, saboda za ka kullum ana kuka. Yanzu ƙaramar hukumar nan da nake ma magana ta Bade, ƙaramar hukuma ce wanda kullum suna kuka na ciwon koda. Yanzu yau nake gani a media suna ta kuka, suna ta kuka. Masu cutar ciwon koda suna ta mutuwa, kuma 'yan uwansu ne 'yan jihar Yobe, kuma shugabanni suna gani. Wannan ƙaramar hukumar a nan Senate President, so former Senate President yake, Ahmad Lawan. Suna da manyan manyan mutane. Chief of staff na jihar Yobe a nan yake. Suna da kwamishinoni, suna da shugabanni, amma kuma gaba ɗaya ni sai in ga ma kamar ba su da amfani. So da gashi nan ana kuka, ana kuka, a fito a taimaki talaka mana.
To kenan matsalar ba daga gwamna take ba, watakil na ƙasa ƙasa ne, abin nan da ake cewa ba a mugun sarki.
Da gwamnan da su kwamishinonin da mukarrabansu gaba ɗaya ni ban ga menene amfaninsu ba. So da bayan da za a yi gwamnati a ce yau shekara 5 babu wani tsayayyen abu wanda za a nuna a ce a yi.
Wannan abu ne wanda muke Allah wadai da shi, ko muna jan hankali ga gwamnatin jihar Yobe da ta fito ta gyara wannan abu. Muddin bata gyara ba, to akwai abubuwa da su faru na rashin jin daɗi, kuma ba fata muke ba, mu fatan mu shine a gyara domin a zauna lafiya.
Kar a ce watakil ko dan baka shiga an dama da kai a gwamnatin ba shi yasa haka ke ganin irin wannan gazawa.
To ba fariya ba, alhamdulillah a baya ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba a gwamnatin jihar Yobe sun nemi ni mu yi tafiya. To amma ni ina tafiya ne da mutane masu daraja, bayan da za a yanzu in haɗa kai da mutane marasa da za a haɗa kai da ni a ringa zaluntar talaka. Wai yau abin mamaki, su na wannan jihar Yobe za ka ga wayansu daga cikinsu an ba su SA. Yau shekara ɗaya fa nonon gwamnatin albashi ma ba a musu, kuma har yau ba su fasa posting ba. Ka ga suna cewa wane kaza, fita dubu shiga dubu, da kuɗin ku ba yake ɗinka wannan kayan. Ai sai ina laifin ku ce shiga dubu sata dubu? So tunda ba
Ina ka samu irin wannan bayani?
Ina da Ciyaman, ina da hujjoji fa, ina da hujjoji.
Kada a ce da molan ka kai ba.
Kuma wannan gwagwarmayar ba wai yanzu za mu daina ta ba, wallahi ba za mu daina ta har ba mu daina ta ba sai an gyara wannan abin. Ina mai tabbatar ma ko muna nan muna ci gaba da bincike akan abubuwan da ake wanda ba daidai ba. Insha Allah kuma za mu yi ƙoƙari za mu magance wannan abubuwa. Za mu yi ƙoƙari za mu haɗa kai da masana tattalin arziki, da masana shari'a, da masana doka, mu zo mu haɗa kai domin mu yi maganin wannan abu.
To amma su 'yan jihar an gani fa sun fito suna cewa maganar lafiya da kake cewa babu, nan ma an ga ya taka rawar gani, abubuwan da suka shafi tituna ko kuma tallafawa waɗanda suke mabukata duk gashi nan an yi.
Yallaɓai, bari in gaya ma wani abu. A duk shekara nakan samu lokaci na je na gaisa da 'yan uwa da abokan arziki a jihar Yobe. Yau idan na je, mutane da yawa ina mamaki. Za ka ga sun zama sun tsufa, sun zama abin tausayi. Yau za ka ga mutum ya gama digiri, wani ya gama NCE, amma yana zaune babu aikin yi. Jihar Yobe jiha ce wanda take da tarin matasa ko masu ilimi gogaggu, amma gwamnatin jihar ta watsar da su, wanda ni na rasa gane menene ma'anar wannan abu. Idan gwamnati ba ta iya ba su aiki na gwamnati ba, ta je ta nemo masana su zo su ba ta shawara domin a je a nemo manyan 'yan kasuwa su zo su sa hannun jari a sama matasa aikin yi. Idan matasa suka samu aikin yi, kaga babu wani abu da za a ce zai faru na insecurity, gwamnati ta samu kuɗin shiga, abubuwa za su buɗe, kasuwanci zai ci gaba da buɗewa. Wani zai ce zai aure, kaga mai sai da atamfa zai samu kuɗin shiga, wani gini zai yi, za ka ga abubuwa sun buɗe. Idan kana gini, mai sai da shinkafa da wake za ta kawo shinkafa da wake, kaga leburori za su samu kuɗin shiga, ita ma mai shinkafa da wake ta samu kuɗin shiga. To wannan abu ne wanda ya kamata a ringa yin sa. Kuma abubuwa za ka ga kullum ƙara taɓarɓarewa suke. Yoban sai ka ga akwai masu ilimi, amma sai ka rasa ilimin ina yake. Ni a kullum ina ƙalubalantar 'yan gwagwarmaya da suke ikirarin su 'yan gwagwarmaya ne a Yobe. Sun kasa fitowa su yaƙi wannan abu, kuma su ringa ikirarin su 'yan gwagwarmaya ne. Gaskiya wannan ba gwagwarmaya ba ne. Ya kamata su fito su yaƙi wannan abu.
Kai da ba kamar yadda ka ce sai shekara-shekara watakila kake lekawa.
Haka.
A iya yin abubuwa waɗanda ba lallai ka sani ba. A iya cewa me zai hana ka tsaya ka yi zagayen kuturin gana ko kai tada da tsifa dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan jiha ta Yobe kafin ka kalubalanci gwamnati?
Yallaɓai, tunda na ce ma wannan abu yana faruwa, wannan abu yana faruwa. Ina da wakilai a jihar Yobe. Kuma idan wani abu ya taso na jajintawa, nakan tashi na je da kafata domin in jajinta. Abu na taya murna ina zuwa. Abubuwa da yawa ina gani da idona. Idona yana gani, shi yasa nake gaya ma. Abu ne wanda na gani kuma ina da tabbacin wannan abin da yake faruwa. Kuma ina kalubalantar matasa 'yan midiya da suke bambaɗanci, suke tumasanci, suke shashanci domin a ba su abin da bai taka kara karya ba. Su waɗanda suke shugabantar su, wayannan shugaban na jihar Yobe, ba tumasanci suka yi suka zama abin da suka zama ba. Karatu suka je suka bi, suka bi hanya mai kyau suka zama abin da suka zama, amma kuma sun zama abin, amma za ka ga ba sa amfana da jihar komai.
Ta ita siyasa ai kasuwar buƙata ce. Ina laifi dan sun zo sun wato nuna irin ayyuka da magoya ba ko kuma shugabanni ko kuma jagororinsu suka yi?
Chairman, ai ni yau ina kalubalantar gwamnatin jihar Yobe a cikin shekara ɗaya nan da ta yi, ta fito ta nuna mana aiki da ta yi na biliyan 2 da ya shafi talaka kai tsaye. Ni ban gan shi ba. In akwai kuma a fito a nuna mu. Kuma ina jan hankali ga wayannan 'yan media. Wayannan 'yan media suna mana abubuwa na rashin jin daɗi. Muna Allah wadai da wani abin da suke. Bayan da za a yi iyayenka suna cikin wani hali kuma ka zo ka ringa tallata wa'ancan wanda ba aikin komai suke ba. Wannan abu ne na rashin jin daɗi, kuma muna ƙoƙari insha Allah sai mun magance wannan abubuwa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine gwamnatin jihar Yobe ta saurari wannan abin da muke faɗa domin ta gyara. Idan ba ta gyara ba, za mu zo mu haɗa kai Da masana doka da masana tattalin arziki domin mu ga ta ina za mu bullo wannan abu. Idan ta kama EFCC ne, ICPC, maybe su za su zo su yi tackling wayannan abubuwa. Za mu haɗa kai da su domin mu ga menene mataki da za a bi na gaba. Nan da sati zan ƙara dawowa kamar yadda na zauna ɗin nan, za mu tattauna mu ga menene abin da ya kamata a yi, insha Allah.